Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Kukan Kurciya na marubuciya Sadnaf, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda a ranar Musbahu a gida ya yini yana kula da Laila bayan ya kira yaron shagonsa a kan ya kular mishi da shago ba zai samu komawa ba. A ranar gaɓoɓin jikin Zuhura ciwo kawai yake yi saboda aikin da ta sha, don har girkin rana ta yi da gyaran gida. Yara sun ɗan samu kulawa albarkacin mahaifinsu da bai fita ba. Musbahu kuwa sai zabga mata harara yake. Babawo dama yana zuwa ta yi sauri ta yi mishi magana ta windon kicin a kan ya tafi. Mai gidanta yana nan in ya ji inda ya ji kamar ya yi kuka. Duk soyayyarta da baccin asara da kallon da take yi ranar ba ta samu ta yi shi ba, wannan kenan. Tuni Musbahu ya koma sa wa Zuhura ido, ya rage fita da wuri, duk da hakan na janyo masa asarar cinikin safiya. Amma iyalansa sun fiye mishi wannan cinikin da zai yi. Yaransa yanzu kansu sun fi walwala don Musbahu har tambayar su yake yi abin da za su tafi da shi makaranta. Duk abin da suka zaɓa shi Zuhura za ta girka dolenta. Don a rayuwarta tana tsoron kishiya. Ta ga kuma take-taken Musbahu ya ɗauko hanyar ƙara auren. Don tsawon zamansu bai taɓa mata rashin mutuncin da yake mata ba yanzu. Abinka da wacce bata saba ba, tuni ta bi ta fita hayyacinta, ta yi zuru-zuru. Tana aiki tana gyangyaɗi. Samun hutunta shi ne idan Musbahu ya fita. A nan za ta baje ta yi ta baccin asara, inda Babawo shi kuwa zai ta abin da ransa ke so ta hanyar girka abin da yake so. Ya yi haɗin kauri ya sha, daga nan ya ɗibi abin da zai ɗiba, ya yi leƙe-leƙen ɗakuna, ya yi aikinsa, ya fice har lokacin Hajiya Zuhura ana baje ana bacci. A haka suka samu tsawon sati 2 kafin Musbahu ya koma fita sassafe, don a tunaninsa Zuhura ta shiga hankalinta. Ko iya ƙaurace mata da ya yi, ya daina bari tana kwanar mishi a ɗaki, ya isa ta gyara halinta. Zuhura kuwa tuni ta koma gidan jiya, inda ta ɓullo da sabon salo ta hanyar kai katan ɗin indomi gidan Maman Baby da crate ɗin ƙwai, ta haɗa mata da kuɗi a kan ta ringa dafa mata indomi da ƙwai da sassafe. Tana aiko mata da shi saboda yaranta su ringa tafiya da shi makaranta. Wani zubin sai ta aika mata da dankalin Turawa a kan ta soya musu, suna tafiya da shi. Wannan kenan. Ɓangaren su Amina kuwa rashin aikin yi ne ya sa Abubakar ya fara fita yana zaman majalisa, inda 'yan majalisar ba su da aikin da ya wuce gulma da sa ido. Wasu ma daga cikinsu a nan za su kwashi sirrin gidansu su faɗa, a nan kowa zai fara tofa albarkacin bakinsa. A cikin wannan halin shi ma Abubakar ya faɗa musu matsalar da yake ciki ta rashin aikin yi da irin wahalar da yake sha. A nan take suka fara ba shi shawara a kan idan ibtila'i irin wannan ya faɗa maka na karayar arziki, idan ka ƙara aure arzikinka zai dawo, don amarya na zuwa da sa'a take sauka. Suka hau mishi misalai da wasu mutane da suka fi shi shan wahala inda arzikinsu ya dawo daga ƙara aure. Tuni Abubakar jikinsa ya hau rawa. Ya yarda da maganarsu, ya ce idan zai yi auren a ina zai samu kuɗi, shi da ba shi da ko biyar, auren yanzu kuwa sai da kuɗi. A nan suka hau cewa idan ba shi da komai ya siyar da gidansa ya saka iyalansa a haya. Inda ya ce musu yana da filinsa da ya sa a kasuwa saboda matarsa ta ba shi shawara a kan ya siyar da filin ya fara sana'a. A nan suka hau zuga shi a kan ya yi aure da kuɗin, in ya so sai ya rage wanda zai ringa juyawa. Cikin farin ciki Abubakar ya ce to su su taya shi neman wacce zai aura, don ba kowa ya sani a unguwar ba. Tuni kowa ya hau faɗo wacce ya sani, wasu zawarawa, wasu 'yan mata. Inda a ƙarshe ya ce zai duba yarinyar da wani Badaru yake ba shi labari tana ƙasan layinsu. A haka suka watse daga majalisar a kan idan an idar da sallar isha'i Badaru zai raka shi. Amina kuwa da sassafe take fita bayan ta gama sallamar yaranta masu zuwa makaranta. Kasancewarta mace mai ƙoƙari, har abin da za su ci da rana take nema ta ajiye saboda aikin nani da take yi. Ba ta samu ta dawo da wuri sai ƙarfe 4 na yamma, ba laifi daga fara aikin nata. Ta fara shi a sa'a, don ta yi bala'in iya kula da yara. Yaro kuwa duk kukansa irin 'yan playgroup ɗin nan sai ta san yadda ta rarrashe su.
In ta kama har ta goya su, ba ta ƙyanƙyaminsu idan sun yi kashi ko a wando tas take wanke wa yaro, tana rarrashinsa. Hakan ne ya sa take da farin jini a wajen iyayen yara har da masu makarantar, inda iyayen yara haka kawai suke mata alheri don jin daɗin yadda take kula da su. Da yake babbar makaranta ce ta masu kuɗi, sai iyayen yara guda ya dunƙula mata 5,000, wasu 3,000 a sati. Sai ta kusan samun fiye da albashinta, da haka take samu asirinsu yake rufuwa ta hanyar siyo musu abin da za su ci. Abubakar kuwa sai dai ya yi mata godiya, da haka ta nemi izinin masu makarantar a kan za ta fara kawo abin siyarwa tun da yaran ana ba su kuɗin break kuma babu abin da suke iya siya saboda babu abin siyarwa. Take mai makarantar ta amince mata, ita ma ta ɗauki 5,000 ta ba ta a kan ta ƙara jari. Da haka Amina ta ringa siyar da su cobo, biskit, ƙanƙara, alawar madara, gullisuwa da sauransu. Sosai take ciniki take kuma samun riba, inda Amina ita ke ɗaukar ɗawainiyar gidanta kuma suna ci sau uku a rana su ƙoshi. Tun da Abubakar ya je wajen budurwar da Badaru ya haɗa su Zaituna, ba ta fi sa'ar 'yarsa Hadiza ba. Ya bi ya susuce ya ɗimauce don sosai Zaituna ta tafi da imaninsa. Tuni ya ji shi kamar wani ɗan saurayi, ya mai da kansa kamar ta ya ringa tsara ta kamar ya san Zaituna za ta kwanta mishi. Da zai fito daga gida ya ce Amina ta ba shi aron 2,000. Jiki na rawa ta ba shi ta ce babu aro a tsakaninsu. Ba kuma ta tambaye shi mai zai yi da kuɗin ba. Abubakar kamar kar ya tafi haka ya ringa ji. Da ya zo tafiya ya ɗauko wannan 2,000n ya ba wa Zaituna. Ta kuwa yi mishi godiya tana ƙara jaddada mishi ya zo gobe fa. Tana jiran shi don Zaituna yarinya ce 'yar duniya mai bala'in son kuɗi. Rainon kaka ce ita, shi ya sa ta taso a sangarce. Tun tana da 15 take ɗan bin maza kawai don su kashe mata kuɗi. Haka kawai tana ganin Abubakar ta ji ya kwanta mata. Duk da ya manyanta kyakkyawa ne na bugawa a jarida, kuma tsufansa bai wani nuna ba. A haka suka yi sallama Abubakar ya koma gida cike da farin ciki. Abinci ma kasa ci a ranar, inda Amina ta ji daɗin ganin yadda yake walwala. Don sam ba ta so ya saka damuwa a ransa. A cikin wata guda soyayya mai zafi da ƙarfi ya shiga tsakanin Abubakar da Zaituna. Don ƙarfi da yaji Abubakar ke cin bashin kati idan bai samu kuɗin da zai je gidan su Zaituna ba. Don bai taɓa zuwa bai ba ta kyautar kuɗi ba, kuma kuɗin daga aljihun Amina yake fitowa. Ko damuwa ba ta yi ballantana ta gaji. Wani zubin ne zai ga kamar ya takura Aminar da yawa, shi ne sai ya ƙi karɓa, wani sa'in a haka zai fito daga gida, ya je ya zauna a kan benci su yi ta waya da Zaituna. A cikin wannan halin suka daidaita da mai siyan filinsa a kan miliyan 4.5, inda aka tura mishi kuɗin ta akawunt ɗin Amina. Ko labari ba ta ji ba ballantana ta san halin da yake ciki. Inda aka tura mishi kuɗin ta akawunt, Amina ko labari ba ta ji ba ballantana ta san halin da yake ciki. A asirrance ba tare da ya gaya wa Amina komai ba ya nufi Gumel ya je ya samu magabatansa a kan su nema mishi auren Zaituna. Don 'yan uwansa kaf babu wanda ya san ya daina aiki. Abinka da 'yan ƙauye, an rarraba musu kuɗi jiki na rawa suka shige wa Abubakar gaba wajen neman auren Zaituna. Inda ya roƙe su a kan su ja bakinsu su yi shiru, ba ya son Amina ta san da zancen auren sai ana sauran sati 2. A haka suka kai kuɗin auren da sa rana wajen 500,000, inda tun da Zaituna ta ga Abubakar na mata ɓarin kuɗi, ta hau lissafa mishi irin manyan kaya tsadaddu da take so ya siya mata a lefenta. Ai kuwa tare suka je ta zaɓi akwatunan da take so har set biyu, inda iya akwati kawai sai da ya kashe kusan 300,000. Daga nan suka nufi wajen atamfuna ta hau kwasar sufofi da England, banda lesuna da ta ringa kwasa masu tsada. Cikin kwana 3 suka gama siyayyar kasancewar da kuɗi a hannu. Abubakar bai ko damu da yawan kuɗin ba, don auren irin Zaituna ai sai mai rabo, don haka ba zai yi ƙyashin kashe ko nawa ba ne a kanta ba. Amina kuwa sam ba ta san wainar da ake toyawa ba, don ta ga Abubakar ba ya yawan zama. Ta ɗauka ko neman aikin yake ta fita duk da ƙarfe 4 take dawowa. Hakan bai sa 'ya'yanta sun samu wani tangarɗa ta ɓangaren kula da su ba. Don hatta school fees ɗin su Hadiza ta biya saboda nasu ya fi na su Sadiq tsada kasancewar secondary section suke yanzu. Saboda yadda take samu har kiwon kaji ta fara yi masu ƙwai, kuma ba laifi sana'ar ya karɓe ta. Haka ne ma ya sa Abubakar bai taɓa nuna mata yana da shi ba. Ballantana har ta san ya siyar da filin. Idan ta ɗan samu kuɗi haka har kyauta take yi wa Abubakar, ta ce ya saka a aljihunsa, shi kuwa babu kunya zai amshe. Kuma ta girka ya ci ya ƙoshi.
Ya yi kwalliya ya tafi wajen Zaituna. Wani zubin har da ɗan flask yake sawa a zuba mishi ya kai mata. Sati ɗaya da gama haɗa lefen ya kai kayan Gumel inda ya ba su kuɗi ya musu shatar motar da zai kai su ya dawo da su. Ya kuma roƙe su kar wanda ya je gidansa ballantana har Amina ta sani. Ba ya so ya ɗaga mata hankali yanzu. Ya fi son idan bikin ya rage sati ɗaya haka sai ya gaya mata. Ana gobe za a kai lefe gidan su Zaituna da daddare bayan yaran duk sun yi bacci wajen ƙarfe 11. Amina ta shirya ta nufi ɗakin Abubakar. Don su Hadiza a ɗakin da suke kwana, su Umar kuma ta sa musu katifa a tsakiyar falo. Idan sun tashi da safe sai su naɗe, kasancewar gidan yana da girma da wadataccen gida. Don iya ɗakinta ma za a iya jera gado da kujera, haka ma falonta. Da asuba take komawa wajen 'ya'yanta. Tana ɗaga labulen ɗakin Abubakar ya yi sauri ya katse wayar da yake yi da Zaituna. Take annurin fuskarsa ta gushe, don Amina ta zo ta rage mishi jin daɗi. Shi kaɗai ya san irin son da yake yi wa Zaituna. Ko kaɗan ba ya jin kunyar sa'ar 'yarsa ce. Amina jiki a ɗan sanyaye ta ƙarasa kan katifar tana kallon fuskarsa. Tana karantar yanayinsa can sai zuciyarta ta gaya mata ƙila rashin aikin da bai samu ba ne har yanzu, shi ya sa ransa ke ɓaci. Kan gadon ta hau sosai ta riƙo hannayensa fuskarta ɗauke da murmushi. Ta kwantar da muryarta don in dai tana tare da shi mai da kanta take tamkar yarinya. Abban Hadiza, ba na so ka ringa saka damuwa a ranka. Don Allah ina nan ina taya ka addu'a. Za ka samu aikin nan insha Allahu. Kuma yanzu mene na damuwa? Tunda Allah cikin ikonsa muna cikin rufin asirinsa. Babu abin da muka nema muka rasa, sai dai zaman naka a haka ne ba daɗi. Ni kuwa har yanzu ba ku daidaita da mai siyan filin nan ba ne? Abubakar fuska a ɗaure ya ce, ina muka wani daidaita, ba za ki gane halin da nake ciki ba wallahi. Ba na jin daɗin zaman da nake yi haka. Ina ɗora miki nauyi, wannan hidimar da kike yi ni ya kamata a ce ina yi ba ke ba. Kin ga da cinikin filin nan ma ya faɗa, da yanzu sai na fara wata 'yar sana'ar. Murmushi Amina ta yi ta kwantar da kanta a kan ƙirjinsa ta ce, kar ka damu Abban Hadiza, insha Allahu za a samu mai siyan filin. Zan yi wa mai makarantar magana in ji ko za ta siya tunda na ji tana cewa tana so ta ƙara buɗe wani branch ɗin a wajen area mu saboda masu zuwa daga unguwar nan suna da yawa. Ƙila sai ka ga an dace da siya. Abubakar da sauri ya ce, ki bar shi ma ba sai kin yi mata magana ba, sai dai idan kin matsu na fara sana'ar saboda gajiya da kika yi da hidima da mu. Hankali a tashe Amina ta miƙe daga jikinsa, take idonta ya fara cikowa da hawaye. Cikin rawar murya ta ce, haba Abban Hadiza, ya za ka ce haka? Kar ka manta duk abin da nake da shi naka ne, ikonka ne. Babu yadda za a yi na gaji da hidima da abin da ya riga da ya zame min dole. Na ga kana shiga damuwa ne shi ya sa na faɗi hakan, amma tunda ka ce haka Allah ya kawo mai siya cikin nutsuwa. Murmushi Abubakar ya ce, yauwa ko ke fa Allah ya miki albarka. Amina amin ta ce ta juya mishi baya ta kwanta don ranta ya ɓaci da abin da ya faɗa. Inda shi kuwa ya ji kamar ya mata zancen aurensa a lokacin, to amma ta yaya? Wane irin fassara Amina za ta mishi? Duk da ya san tana da haƙuri da sauƙin kai, amma gani yake yi zai samu matsala da ita idan ya yi mata zancen aurensa. A haka ya kwana yana tunanin mafita, inda washegari da sassafe ya fice daga gidan. Don 'yan Gumel masu kawo lefe har sun taho. Ƙarfe 3 daidai suka kai lefen inda aka saka sati 2 masu zuwa. A mutunce suka rabu bayan su ma lodin kayan da suka ba su na tukuicin kawo lefe. Motar da ta kawo su ce za ta mai da su inda a cikin dangin Abubakar, wata cousin ɗinsa da suke ɗasawa sosai da Amina, ta sha alwashin sai ta gaya wa Amina, don a ganinta ba a yi mata adalci ba. Sulalewa ta yi daga cikinsu ba tare da sun lura ba ta nufi gidan su Amina. Tana mai addu'ar Allah ya sa kar ta ci karo da Abubakar. Tana zuwa ƙofar gidan Amina na dawowa daga makaranta, cike da mamaki ta ce, a'a, Saudatu, saukar yaushe? Murmushi Saudatu ta yi tana mai tausayawa Amina ta ce, ke dai buɗe ƙofar mu shiga. Don yaranta suna dawowa suke tafiya Islamiyya sai su kulle gidan. Idan ita kuma ta dawo sai ta buɗe gidan ta fara hada-hadar ɗora abincin dare. Suna shiga ciki ta ɗauko mata abincin da su Hadiza suka rage mata a kula. Ta haɗo mata da ruwan randa sai da suka kuma gaisawa. Saudatu ta tsakuri abincin ta tura gefe ta ce, Amina, ni fa wajenki na zo. Don a yau zan koma kuma ba na so Yaya Abubakar ya zo ya tarar da ni a gidan nan. A ɗan mamakance Amina ta ce, to Allah dai ya sa lafiya Saudatu.
Saudatu ɗan jim tai tana matsawa kusa da Amina don ba ta san yadda za ta karɓi zancenta ba. Cikin kwantar da hankali ta ce, Amina, tausayinki da nake ji da adalcin da nake ganin ba a yi miki ba, ya sa na zo don na faɗa miki abin da yake faruwa. Don sam ba ki cancanci haka daga wajen Yaya Abubakar ba. Zuwa wannan lokacin gaban Amina ya fara faɗuwa, a zuciyarta ta fara jan addu'o'i. Cikin dauriya da jarumta ta ce, ina jin ki Saudatu. Sai da Saudatu ta yi shiru tana nazartar Amina kafin ta ce, Amina, a yau muka kai wa Yaya Abubakar lefe zai yo miki kishiya. Ya kuma roƙe mu akan kar mu zo mu faɗa miki. Don ba ya so hankalinki ya tashi, wai zai faɗa miki da kanshi. Shi ne nake ganin gwara ki sani tun da wuri kafin ya faɗa miki. Ina ga a yanzun idan kika sani abin ba zai miki ciwo kamar irin idan an kusa ba. Babu abin da ya fi ɓata min rai kamar sai da ya ga kin manyanta, kin gama haihuwa zai yo miki kishiya. Amina sama-sama take jin maganar da take yi, saboda yadda zancen auren ya buge ta. Can ta ɗago fuskar ta ɗauke da murmushi. Dan sam ba ta yarda da zancen auren Abubakar ba ta ce, Saudatu, aure fa kika ce, ina Abubakar ɗin ya ga kuɗin auren? Kin kuwa san kusan shekara 1.5 kenan ba shi da aikin da yake yi? Tun lokacin ma da yake da kuɗin yake aikin bai yi aure ba sai yanzu da ba shi da komai. Ko kin san ni nake ɗawainiya da gidan nan? Aikin nani na samu a wani makaranta, da abin da nake samu nake rufa mana asiri. Ina Abubakar ya ga ko biyar ɗin da zai yi aure? Cikin mamaki Saudatu ta ce, kina nufin Yaya Abubakar baya aiki yanzu? Da sauri Amina ta girgiza mata kai ta ce, wallahi Abubakar baya aiki shekara 1.5 kenan. Saudatu tafa hannaye ta fara yi tana salati. Amina kuwa ta zuba mata ido sai da ta gama sallala mata ta ce, Amina, wallahi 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 yau muka kai wa Abubakar lefe. Kayan ma da muka kai wallahi ya fi miliyan 1. Kin ji na rantse miki da Allah idan baya aiki a ina ya samu kuɗin da zai iya haɗa wannan uban lefen? Zuwa wannan lokacin Amina ta jiƙe da uban gumi, jikinta na wani irin rawa. Ta ma rasa tunanin da za ta yi. Wai Abubakar ne zai yi mata kishiya? To a ina ya samu kuɗin? Tambayar da take ta yi wa kanta kenan. Saudatu sai da ta girgiza ta tukunna ta ɗan dawo cikin hankalinta. Saudatu ta ce, Amina, ni dai babu abin da zan faɗa miki sai dai na ce ki yi haƙuri. Ke yanzu ba yarinya ba ce da za ki ce za ki yi kishin hauka. Ki zuba mishi ido kawai ki ga iya gudun ruwansa. Wallahi Yaya Abubakar ya bani mamaki sosai. Ba ki cancanci haka daga wajensa ba wallahi. Alfarma ɗaya nake nema a wajenki. Don Allah kar ki faɗa mishi na gaya miki komai. Kin ga idan kika gaya mishi sai raina ya ɓaci. Na faɗa miki ne yanzu saboda ki san da auren tun wuri. Ni bari na tafi kar ya zo ya tadda ni don na san yanzu sai dai na je in hau wani motar don sun daɗe da tafiya. Amina girgiza kanta kawai ta yi har lokacin jikinta na rawa, ta kwanto zanin da ta ciro 1,000 a cinikin da ta yi. Ta miƙa wa Saudatun ta ce, ga shi ki ƙara ki yi kuɗin mota. Na gode sosai, Allah ya bar zumunci. Da sauri Saudatu ta bar gidan, Amina ta koma ta zube a ƙasa. Ta baje tunaninnika tana yi a haka su Hadiza suka zo suka same ta a tsakar gidan. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.